Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Babbar kotun tarayya a Najeriya da ke Abuja ta aike da tsohon ministan ƙwadago Chris Ngige zuwa gidan gyaran hali. Jam'iyyar PDP ta tabbatar da mutuwar mataimakin gwamnan jihar Bayelsa. Hukumar tsaron fararen kaya ta DSS ta saki wasu mutane uku bayan da ta tsare su bisa zargin ta'addanci. Yayin da jamhuriyar Nijar, wato jamhuriyar Benin, ta tabbatar da cewar akwai jami'an sojin Najeriya da na Ivory Coast sama da 200 da ke aikin wato tabbatar da tsaro a ƙasar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Juma'a 21 ga watan Jumada Thani shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 12 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta aike da tsohon ministan ƙwadago Chris Ngige zuwa gidan ajiya da gyaran hali. Tun da farko hukumar hana cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ce ta gurfanar da tsohon ministan a kotu bisa zargin cin hanci da rashawa. Bayan gurfanar da shi a safiyar yau Juma'a, Ngige ya koma kotun kuma ta aike da shi gidan yari bisa zarge-zarge guda takwas a kansa. Daga ciki akwai amfani da kujerarsa wajen baiwa kansa kwangila ta haramtacciyar hanya a tsakanin shekarar 2015 zuwa 2023, batun da tsohon ministan ya musanta. Bayan haka ne kuma kotun ta bayar da umarnin tsare shi a gidan yari na Kuje da ke Abuja har zuwa ranar 15 ga watan Disamba da muke ciki. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta tabbatar da mutuwar mataimakin gwamnan jihar Bayelsa Lawrence Erukdafo. A jiya Alhamis ne dai aka bayar da labarin cewar mataimakin gwamnan ya yanke jiki ya faɗi, inda aka yi gaggawar kai shi asibiti. Jam'iyyar PDP ta ce ta samu labarin rasuwar mataimakin gwamnan a jiya Alhamis. PDP ta bayyana Lawrence a matsayin jajirtacce a kan aikinsa kuma mai bin doka, kuma ya rasu yana da shekaru 60 a duniya. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRSC ta tabbatar da mutuwar ɗalibai guda takwas a wani hatsarin mota da ya ritsa da su a kan titin zuwa Zaria da ke garin Jos a jihar Filato. Ɗaliban na tabbatar da wato an tabbatar da cewar suna karatu ne a jami'ar Jos ta jihar. Lamarin ya faru a jiya Alhamis yayin da wata mota ta ɗauko su kuma ta yi taho-gama da wata mota ƙirar tirela. Wasu da lamarin ya faru a gabansu sun shaida cewar motar na ɗauke da mutane 11 a cikinta. Bakwai daga cikin ɗaliban sun mutu nan take, yayin da daga bisani ɗaya ya rasu bayan kai shi asibiti. Wata majiyar ta ce adadin waɗanda suka rasu sun ƙaru zuwa tara zuwa yanzu. Shaidun sun ce direban na yin gudun wuce sa'a ne kuma ya kutsa tsakanin motoci da ya haddasa lamarin. Mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar Filato Peter Longsan ya tabbatar da lamarin, inda ya ce wasu daga cikin ɗaliban sun mutu nan take. Hukumar ta buƙaci al'umma da su kiyaye karya doka ta tuƙi domin kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Faisal, wanda aka fi sani da Faisal Madaki Investment. To, da farko dai mun kawo muku kayanmu, muna cikin kasuwar baje koli na Trade Fair da ke nan Kano. Muna nan a layi na biyu daga hannun dama. So ga hijabai nan kala-kala da yadi mun kawo muku, kuma mun samar muku da sauƙi da rahusa. Sannan idan mun tashi daga nan kasuwar baje koli, za ku same mu a nan Ɗorayi, daidai U-turn ɗin garejin Kamilu. Ga wanda suke son kaya, ko bayan mun tashi za su iya samun mu a nambar waya, yanda ko ina a kowane gari kake ko kuma kowace ƙasa kake, za mu iya aika ma da kayanka cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Sannan muna da samfulan hijabai kala-kala, akwai normal hijab, akwai jilbab, akwai jakat, sannan akwai yadika na material iri daban-daban. Duk wanda kuke so insha Allahu za mu samar muku da shi cikin rahusa. Sannan za ku same mu a nambar waya kamar haka: 090 68 31 sai 2028.
Assalamu alaikum jama'a mutanen arziki. Sunana Fatima Garba, kuma sunan kamfani na Zoros Ensemble. Muna nan filin baje koli da ke kan titin Zoo Road. Mun kawo muku kaya kala-kala, akwai jakankuna, akwai takalma, nan muna da kayan gwanjo daga na yara, na manya, har na iyaye ma duk akwai. Bayan an gama baje kolin da za ku iya samun mu a nan Na'ibawa, kwanar masallaci insha Allah. Sannan duk wanda ba sa gari ma, muna da lambar waya da za ku iya ɗauka sai ku kira mu ko kuma na message ta WhatsApp. Lambar shine 090 36 27 59 63. Wanda kuma suke cikin garin Kano ko kuma Allah ya ba su damar zuwa Kano, muna cikin hall ɗin da ke cikin kasuwar baje kolin. Kuna shigowa cikin hall ɗin, ku irga layi na ɗaya, na biyu, na uku daga daman ku. Stall ɗina na facing layin, za ku gan su da ɗan lights hakan nan. Ina dai facing layin, kuna shigowa layi na uku daga daman ku.
Sunana Jamila Yakubu Tanko, CEO JYT Empire NG, yar koli mai kasuwa da ikon Allah. Muna nan kwa International Trade Fair, inda muke baje muku kolin kayayyakinmu, kama daga rigunan sanyi, hulunan sanyi, mayafai, dogwayen riguna, takalma, jakunkuna, kayan na skin care da sauransu. Muna nan a Indo cikin hall, idan kuka shigo layi na uku, shago na huɗu a hannun damanku. Bayan an tashi daga Trade Fair kuma muna nan a Goron Dutse, number 764 bayan Reka. Ga masu son online delivery, muna tura kaya ko ina, worldwide delivery muke yi ma mu. Za ku iya samun mu through this number 08097158354 ko 09074830792. Mun gode, sai mun ji ku. Ta ku yar koli mai kasuwa da ikon Allah, JYT Empire NG.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar tsaron fararen kaya ta DSS sun sanar da sakin wasu mutane uku da ta tsare ba bisa wato bisa zargin hannu a garkuwa da mutane. Shugaban hukumar Oluwatosin Adeoye shi ne ya sanar da sakin mutanen uku da aka tsare bayan da suka zarge su da hannu a ayyukan bindiga da garkuwa. Waɗanda aka saki akwai Umar Ibrahim da Alhaji Bello Rabiu da sai Jaja Sarki Bamo. Bayan kama su da aka yi a watan Yuni da ya gabata, sai dai bayan bincike da hukumar ta gudanar a kansu an gano ba su da hannu a ciki. Sannan shugaban ya bayar da umarnin ba su naira miliyan 3 a matsayin diyyar tsare su ne ba bisa ƙa'ida ba. Waɗanda aka saki sun bayyana cewar ba a tsangwame su ko cin zarafinsu ba yayin da suke hannun jami'an. Sannan sun nuna godiya bisa yadda aka ba su kulawa da kuma tabbatar da 'yancin su. Jami'an sojin Najeriya ƙarƙashin Operation Whirl Stroke sun kuɓutar da wani mutum da aka yi garkuwa da shi. An yi garkuwa da mutumin a jihar Taraba.
Sojojin sun sami kiran gaggawa a jiya Alhamis bayan da 'yan bindigan suka je ƙauyen Yaja da ke ƙaramar hukumar Lau a jihar. Da samun kiran ne kuma suka kai ɗaukin gaggawa a ƙauyen, kuma suka samu nasarar kuɓutar da mutumin mai suna Alhaji Sha'ibu mai shekaru 40, mazaunin garin Yalwata da ke ƙaramar hukumar Ardo Kola. Kwamandan dakarun rundunar, Janar Kingsley Chidiebere Uwa, ya yaba wa jami'an bisa ɗaukar matakin gaggawa da suka yi cikin ƙwarewa. Sannan ya jaddada cewar jami'an sojin za su ci gaba da aikin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar. Haka kuma sun yaba bisa haɗin kai da jama'a ke ba su wajen ganin sun gudanar da aikin wanzar da zaman lafiya. A nan kuma Jamhuriyar Benin ta tabbatar da cewar akwai sojojin Najeriya da ma na Ivory Coast sama da 200 da suke aikin tabbatar da komai ya koma daidai bayan yunƙurin juyin mulki da aka yi a ƙasar. Ministan harkokin ƙasashen waje na Benin, Olusegun Bakari, shi ne ya bayyana haka yayin ganawa da ministan harkokin waje na Najeriya Yusuf Maitama Tuggar a Abuja. A cewar gwamnatin ƙasar, ta nemi ɗaukin maƙwabtanta da ƙawayenta domin taimaka musu, ba don gazawar nasu sojojin ba, sai domin shugaban ƙasar ya baya wato baya son a rasa rai ko guda. An yi ganawar ne a ofishin hukumar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, da ke Abuja. Wasu sojoji ne dai suka yi yunƙurin yin juyin mulki a ƙasar a ranar Lahadi, sai dai gudunmawar sojin Najeriya ta sama ta rusa shirin yin juyin mulkin. Da yake bayani, ministan harkokin waje na Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya ce alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu ce ta ba su damar taimakawa domin daƙile yin juyin mulkin. Ya ce wannan alama ce da ke nuna yadda maƙwabta za su kai ɗaukin gaggawa ƙarƙashin tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.